Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 19.
Wane irin matsayi Baba Dakta ya bata ne a zuciyarsa haka? Me take da shi da ya bata wannan matsayin? Ba ta cancance shi ba. Matsayinta bai kai nan ba. Haɗin bai yi matching ba sam. Ibrahim ya fi ƙarfinta. Sau dubu gara Khalifa. Shi wannan ko babu komai akwai shaƙuwa da fahimtar juna. Akwai kuma shimfiɗar fuska idan babu ta tabarma. Ba wannan zundumemen ɗan bokon ba. Ta ɗaga hannunta na dama a hankali ta kalli warwarayen farin zinarin da Hajiya Karima ta zura mata, waɗanda Hakimi ya ce sadakinta kenan. Sai walainiya suke a hannunta, cikin rangwamen hasken lantarkin da ke ɗakin da take kwance, bedroom ɗin Hajiya Karima, waɗanda karɓar su da ta yi sun tabbatar da cewa ta zama matar Ibrahim, ba Khalifa ba. Mafarke-mafarken da ta rinƙa yi a informatic farkon ƙulluwar soyayyarsu da Khalifa a kan Ibrahim suka shiga dawo mata filla-filla. Waɗanda a yau ta fassara su da cewa Allah ne yake nuna mata Ibrahim shi ne uban 'ya'yanta ba Khalifa ba. To ya za ta yi da son Yaya Khalifa a wannan sabon matsayin nata na matar ƙaninsa? Dadi na nufin ta haƙa rami ta binne soyayyar Khalifa, wanda har zuwa yanzu zuciyarta ta ƙi yarda da cewa ya ƙi aurenta ne don yaudara, sai ko don wani muhimmin al'amari. Haka nan zuciyarta ta yi masa wannan uzurin, duba da tsayin lokacin da Khalifa ya ɗiba cikin soyayyarta tun tana ƙanƙanuwa. Wannan ba yaudara ba ce. Laifinsu ɗaya, ya ƙi su magantu balle ta san daga ina matsalar take. Sai dai kaso 80 cikin 100 na zuciyarta ce mata yake daga Mami ne. To in daga Mami ne, yaya aka yi ta amince a yi da wanda ta fi so ta fi ci wa buri fiye da Khalifa? Da ta ga waɗannan lissafe-lissafe da saƙa da warwara da tunane-tunane na neman tarwatsa mata ƙwaƙwalwa da wargaza kwanyar kanta, ba kuma za su samar mata da amsoshin da take son sani ba, haka ba za su zamo solution ga halin da take ciki a yanzu ba. Sai ta tattara su duka ta miƙa wa Allah wahidun ƙahharun. Mai tsara wa bawa rayuwa ta inda bai zata ba. Minsharin Inna Juma ya dame ta, wadda suke kwance tare a ɗakin. An yi mata shimfiɗa a kan kilishi da filo sai kwasar raɓar AC take, tana kwararo munshari mai sauti. Kallonta Rahane ke yi cikin shuɗiyar fitilar barci da ke kunne, tana jin wani sanyi a zuciyarta, kafin wata sabuwar fargabar ta zo ta lulluɓe mata zuciya. Yaushe za su haɗu da Ibrahim? Yaushe zai zo? Da wace fuska zai karɓi al'amarin? Wace irin karɓa zai yi wa auren nasu? Maganar so ma ta san babu ita, in aka yi la'akari da irin yanayin rayuwar shi, wacce ta sha bamban da ta Khalifa ta kowanne ɓangare. Ita dai kam a yanzu zuciyarta ba ta da bayan kowane ɓangare. Lamarin zai kasance ne da fuskar da ya zo mata, da ita za ta karɓe shi. Babu soyayya cikin zuciyarta kuma babu ƙiyayya. Kai ita duk jinin Dr. Mansur ma abin so ne da girmamawa a gare ta, ba don komai ba, sai don cewa su suka rufa mata asiri a lokacin da ta buɗe ido ta tsinci kanta tare da su, babu kowa nata. Ba ta taɓa ƙullatar Mami ba ko ta sa wa ranta Mami ba ta son ta. Riƙon shekara 10 ɗan da ba kai ka haifa ba, ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Ta yarda da abin da Mami ke iƙirari na cewa ba ƙinta take yi ba, asalinta ne da tsohuwar larurarta ya sanya ba ta isa ta haɗa zuri'a da ita ba. Ita ma kuma ta yarda da cewa asalin nata idan aka haɗa da nasu ƙasƙantacce ne, sannan larurarta abin gudu ce ko don tsoron genetic wato gado. Sai dai kuma Mami ta mance da cewa ba a yi wa Allah wayo, ita ma ba ta gada ba, ibtila'i ne na Ubangiji. Hakan ba ya nufin su ma ba mutane ne da Ubangiji ya halitta don ba ya son su ba, kowa da ƙaddarar rayuwarsa. Dukkanmu masu naƙasu ne idan ba ta nan ba ta can. Maganar asali kuwa Ubangiji guda ne ya halicce mu, yana kuma son bayinsa baki ɗaya. Ba don ba ya son su ba ne ya hana su ilimin mulkin da arzikin, sai don cewa ko 'yan yatsu bai yi mana su kai ɗaya ba, kowanne da yanayin shi. A tsakanin bani Adam abin da ta yarda da shi shi ne, inna akramakumullahu inda atqakum, wato mafi girmanku a wajen Ubangiji shi ne wanda ya fi tsoronsa. Don haka za mu iya cewa, a wannan daren baki ɗayansu idanuwan Rahane ba su rintsa ba. A kan kunnenta aka kira asubahi. Sai ta yi amfani da damar don gusarwa da kanta damuwar da ta gallabe ta ta addabe ta, ba kuma za ta amfana ta da komai ba. Ta yi alwala ta fito ta tashi Inna Juma yayin da ta nabba'a gaban mahaliccinta don nema wa zuciya, ƙwaƙwalwa da rayuwarta sauƙi a wajen Mai Duka.
Tana roƙonsa ya cire mata firgici da faɗuwar gaban da take samun kanta a ciki a duk lokacin da ta tuno ranar da za ta yi arba da Ibrahim Mansur Takai. Har yanzu tana tantama tana kuma shakkun kasancewar wai Ibrahim ne mijinta ba Khalifa ba. A hankali ta kai duba ga warwaron hannunta masu ƙara tabbatar mata da hakan ta hanyar fidda ɗan sauti ƙas-ƙas da walainiyar da suke yi a duk ƙanƙanin motsin da ta yi. Abubuwan ban mamakin rayuwa yawa gare su, wasu ma ba su zo ba tukunna, wasu ba a fara su ba ma Raihana. Washegari ya kasance Litinin. Su Dadi tun jiya bayan ɗaurin aure suka wuce Kano aka ɗaura na Khalifa da Radiya. Dadi shi ya biya sadaki da warawaran zinare, kamar yadda ya biya na Raihana. A take kuma gidan su amarya suka zarce da biki na tsere ma sa'a. Ita dai Mami har zuwa lokacin ta gaza natsuwa da samun kwanciyar hankali, don har zuwa lokacin Dadi bai buɗe baki ya ce mata komai game da Raihana ba. Bai tambaye ta ina Raihanan ba, bai gaya mata auren wa aka ɗaura a Takai ba. Ba ta ƙara ganin Khalifa ba har zuwa lokacin. Ya wuce Abuja ya maida kansa kamar inji saboda aiki. Ya ƙi yarda zuciyarsa ta kaɗaice ko kaɗan balle ta samu filin saƙa mishi damuwa. Tashin hankali jin cewa shi ba ɗan Baba Dakta ba ne, ya shafe komi. Wato ya fi ƙarfin soyayyar Raihana. Sawun giwa ya taka na raƙumi, kuma gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Dadi ya gama masa komai tunda bai bar Raihana ta wulaƙanta ba, wanda shi ne babbar damuwarsa kuma babban abin da ke ƙara ingiza shi cikin son ya aure ta, ya tallafi rayuwarta bayan kalmar so, ya zaɓa mata miji na garari na liƙawa a goshi, in ana liƙawa, wanda zurfin tunaninsa bai taɓa ba shi kasancewar hakan ba damuwarsa ɗaya, wacce irin tarba Ibrahim zai yi wa Rahane a matsayin mata, yana yi mata fatan alkhairi. Shi yanzu haka ma shirin zuwa Jos yake wajen dangin Mami na can don ya fara bincike a kan al'amarin mahaifin nasa, ya dangana da can ƙasar wajen ya mance da wata aba can wai amarya Radiya. Lafiya sumul Dadi ya tarbi Dr. Asma'u da fara'a da komai a sanda ya shigo gidan daga ofis, ranar da ya dawo daga Takai. Ta yi mishi barka da zuwa, rungume ta ma ya yi ya ce "Mami na", ita ma ta ce "Dakta na", tana losing tie ɗin wuyan shi. Ya aka baro su Hakimi? Kowa lafiya. Ya zagaye ta da hannayen shi kanshi cikin wuyanta yana sunsunar ta yake faɗin, gashin ba salon, Mami na tsami ba wanka, kayan jikinta yau kwana 3 bata canza su ba, leɓenta a bushe ƙamas kamar ta yi sati bata sha ruwa ba. Allah ya isa, tsakanina da duk mai canza min Asma'u na zuwa tama'ule. Ya ɗan ture ta ta yi taga-taga ta faɗa kan gado ya wuce toilet ya haɗa ruwa mai zafi, ya zuba Dettol ya sa sabulu, ya ɗauko Mami ya wanke ta tas ya wanke gashinta da kumfar shampo, ya naɗo ta cikin shawul ya jona diraya yana busar da gashin kanta. Ya ɗauko doguwar riga ruwan madara mai kyau ɗinkin dam ya sanya mata, ya juyo ta ya rungume ta. Runguma mai ƙarfi da tsanani, kamar zai tsaga ƙirjinsa ya sanya ta. Mami don tausayin Dakta sai ta sa kuka. Ƙyale ta yi ta yi kukanta mai isarta bai katse ta ba tana rungume a ƙirjinsa. Ni kaina na rasa me ke damuna Dakta. Na zama rikitacciya. Abu kaɗan sai ya ruɗa ni ya tsorata ni. Kaina na gaya min abubuwa wanda na kasa gane musu. Hannu ya kai ya toshe mata baki. Ba komai ba ne, sakaci da ibada ne da rashin tsaida salloli biyar a kan lokaci. Mami ki nutsu ki koma Asma'unki. Dakta guda da warin hammata, ya faɗa yana dariya yana fesa mata turare. Sai ta rungume shi ƙamƙam. Da haka al'amarin ya sauya. Ko bayan da suka koma cikin natsuwarsu suka yi wanka suka yi sallah, bai gaya mata ya aura wa Ibrahim Raihana ba, sai batun ɗauko amaryar Khalifa. Gidan da Dadi ya gina wa Ibrahim da Khalifa na nan a Farm Center. Mai ɗakin barci uku, falo, ƙaton kicin da banɗaki. Can ya ce a kai kayan Radiya, har da Mami a 'yan jere da Dr. Haliman kanta. Naira kam ta sha kuka aure na girma da ƙasaita irin wanda Mami ke so. Washegari aka kai amarya ɗakinta, sai dai babu ango babu alamar shi. Wayoyinsa duk a kulle. Ba su sani ba shi a lokacin kwanansa 2 a ƙasar waje tare da Uncle Yohan, yayan Mami suna binciken dangin Mukhlis Imran a birnin wajen. Haka suka haƙura suka baro amaryar ita kaɗai da 'yan aiki a gidanta, ta ci gaba da jiran ango, a karɓe shi da soyayya marar misali da aka tanadar masa. A Takai Raihana ta wayi gari a gidan Hakimi matsayin ɗaya daga cikin surukan gidan. Yadda Hajiya Karima da Hakimi ke kula da tarairayarta, ba sa yi wa 'ya'yan da suka haifa su Nabila. Ga wani girma na musamman da barorin gidan ke ba ta, su Zinari sun koma gidajensu.
Juma kawai aka bar mata. Hakimi ya ce ta rufo gidanta kwata-kwata ta zauna da jikarta a duk inda Allah ya kai ta zaman aure, tunda ba ta da miji, ba ɗa ba jika. Don daɗi Raihana kuka ta saki ta rungume Inna Juma tana yi wa Hakimi godiya. Ya ce babu komai Raihana. Yadda za mu kula da 'ya'yan cikinmu haka muke kula da surukanmu. Aƙalla kina buƙatar buɗar ido ki ga jininki koyaushe a kusa da ke. Allah ya ji ƙan Malam Rashidu, na zauna da shi cikin amana. Don haka Raihana ke amanar Allah ce a hannunmu. Tun da aka ɗaura auren nan Nabila ke ta kuka. Ta hana uwarta sakat da jama'ar gidan baki ɗaya. Kowa na da masaniyar cewa ta zauna ta kai shekaru 30 a gida ne cikin jiran dawowar Yaya Himu. Ta kori duk masoyanta amma ba a duba hakan ba. Mahaifinta da mahaifiyarta su ne jagaba wajen aura wa Ibrahim ɗin da ta ƙallafa wa rai wata ba dai 'yar talakawa ba ita ba. Duk mai tausayi dole ya tausaya wa Nabila a bisa yadda ta maida kanta kamar matar mamaci, balle kuma iyayen da suka haife ta. Hajiya Karima mutum ce mai tsananin kawaici da zuciyar mai da nata ba nata ba ne da kuma biyayya ga mijinta. Tabbas tana tausayin Nabila amma ita a ganinta gara haka, gara da hakan ta faru da Nabila ta yi auren da ba za a ga kimarta ba, tunda ita ce mai son wanda ake son bai san tana yi ba. Tabbas ƙulluwar aure a tsakaninsu zai iya kawo babbar ɓaraka cikin zumuncin iyayensu da suka buɗe ido suka gan su tare ba a taɓa jin kansu ba, Dr. Mansur da Hakimin Takai Abdulƙadir Balarabe Sardauna. Ta kuma yi la'akari da cewa Dr. Mansur ya san da zaman Nabila, amma ya kawo baren ya ce ita ya zaɓa wa ɗansa. To nacin na mene ne? Dama ita ta mai da kanta tsohuwa. Amma manema wane iri ne Nabila ba ta gani ba? 'Yan boko, attajirai, masarauta babu irin waɗanda ba su nemi aurenta ba amma ta ƙi. Yanzu da haka ta faru a ganin Hajiya Karima sai ta natsu, ta san tudun dafawa, in fa har tana da hankali. Ibrahim ba shi ne autan maza ba. Ta yi wa kanta sutura kamar yadda Hibba ta yi, ga ta can da 'ya'yanta dagwai-dagwai da su har uku. Soyayya daban aure daban. Aure ana yin shi ne don ibada ba don son zuciya ba. Soyayya ba ita ce aure ba. Sai a yi soyayya kamar a cinye juna shekaru aru-aru. Amma idan Allah ya kawo aure, sai a yi shi cikin kwana 3. Masana a ilimin halayyar ɗan adam sun yi analysis a kan soyayya, sun gano cewa, mafi akasari doguwar soyayya ba a yin nasarar yin aure da ita, iska take bi, kamar ba a yi ta ba. Sai a yi aure ba a san juna ba kuma a zauna lafiya. A hankali sai so ya shiga, shi wannan son ba irin na soyayyar iska ba ne, so ne na halitta wanda gamayyar jiki ke haifar da shi. Yana da ƙarfin da soyayya ba ta da shi, yana da tasirin da soyayya ba ta da shi, yana da tubalin da ɗan adam bai iya haƙo tushensa, wanda shi ne tsakanin Adamu da Hauwa'u, su ne kuma suka haife mu. To masu saurare.